Assalamu alaikum. Wai kuwa masu sauraro, bayan tayin da ɗan wasan Robert Lewandowski ya samu, kuna ganin zai iya barin ƙungiyar ta Catalan, wato Barcelona? Masu sauraro, ko kun san muna ɗauke da kalaman da ɗan wasa Jude Bellingham ya yi bayan da ya zura ƙwallonsa ta farko a kakar wasa ta bana a gasar La Liga? Shin menene wannan ɗan wasan ya bayyana? Wai kuwa da gaske ne ƙungiyar ta Real Madrid za ta sake ɗaukar tsohon ɗan wasanta, wato tsohon kaftin ɗinta Sergio Ramos? Wai kuwa ƙungiyar Arsenal za ta samu damar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Leroy Sane, yayin da ɗan wasa Neymar Jr zai iya shiga cikin damuwa da takaici? Shin wannan wani irin takaici ne ɗan wasan Neymar Jr zai shiga a ciki? Duk a yau muna ɗauke da rahoton da ya bayyana adadin satuttukan da 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid za su ɗauka suna jinya, inda 'yan wasan suka hada da Lucas Vazquez, Eder Militao, Rodrygo Goes da kuma Aurelien Tchouameni. Masu sauraro, duk ku gyara zama, ku natsu, ku biyo mu domin jin ƙarashin wa'innan labaran namu. Amma idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A nan za ku ji cewa har yanzu ƙungiyar Arsenal na sha'awar siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Slovenia Benjamin Sesko, ɗan wasan mai shekaru 21, kuɗin fansar kwantaraginsa fan miliyan 55 ne tare da ƙungiyar ta RB Leipzig, cewa jaridar Mail Sport. A nan kuma za ku ji cewa har yanzu sha'awar ƙungiyar Real Madrid na siyan ɗan wasa Pedro Porro na ƙungiyar Tottenham ya sa kulob ɗin na arewacin London ɗin nuna sha'awar su ga ɗan wasan ƙungiyar Rayo Vallecano Andrei Ratiu. Yayin da kuma ɗan wasan baya shi ma na ƙungiyar Tottenham Cristian Romero akwai yiwuwar zai koma ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool, Arsenal da ƙungiyar Man City duk suna ci gaba da sanya ido kan ci gaban ɗan wasan ƙungiyar Valencia Cristhian Mosquera. Yayin da a nan za ku ji cewa ƙungiyar Bayern Munich na son ƙwace ɗan wasa Florian Wirtz daga hannun abokan hamayyar ta na Bundesliga, wato Bayer Leverkusen, kuma za su iya amfani da ɗan wasa Paul Wanner, wanda a halin yanzu yake a matsayin aro a ƙungiyar Heidenheim, a matsayin hanyar sasanta akan yarjejeniyar da za ta ba su damar ɗaukar ɗan wasa Florian Wirtz. Yayin da a nan kuma jaridar El Nacional ta ƙasar Spain ta bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ba ta da sha'awar siyar da matashin ɗan wasan ta Marc Casado, duk da sha'awar da ƙungiyar Bayern Munich, Manchester City, Liverpool da ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar Arsenal suke nuna akan ɗan wasan. Rahoton dai daga jaridar El Nacional ta ƙasar Spain ya ƙara cewa ƙungiyar ta Catalan tana son siyar da tsohon ɗan wasan bayan ƙungiyar Manchester City, wato Eric Garcia, kan kuɗi kusan euro miliyan 10, yayin da kuma daraktan fasaha na ƙungiyar West Ham Tim na iya kasancewa a cikin masu neman mai gurbin daraktan wasanni na ƙungiyar Arsenal Edu a ƙungiyar ta Gunners. A nan kuma za ku ji cewa dukkan su ƙungiyoyin Manchester United da ƙungiyar Barcelona sun tuntuɓi ɗan wasa Jonathan Tah don tattauna batun ɗaukar sa a bazara mai zuwa, lokacin da zai zama wakili na kyauta. Yayin da ɗan wasan baya na ƙungiyar Tottenham Sergio Reguilon yake shirin tafiya ya bar ƙungiyar a watan Janairu bayan an cire shi daga hoton ƙungiyar farko a arewacin London ɗin. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ba za ta sake neman fafata don ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar Liverpool Trent Alexander-Arnold, wanda shi ma kwantaraginsa zai ƙare a shekara mai zuwa ba, saboda salon wasansa ba zai dace da yanda ɗan wasa Lamine Yamal yake taka leda ba. To ƙungiyar Barcelona, ko dai kun ji tsoro ne kun fita? Ku gaya mana a comment section, magoya bayan Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal har wa yau ta samu haske game da ƙullar yarjejeniya da ɗan wasan ƙungiyar Sporting Lisbon Ousmane Diomande, kuma ta gabatar da tayin ɗaukar sa, duk da cewa masu ƙalubalantar gasar ta Premier League za su iya fuskantar hamayya daga ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Chelsea, domin su ma suna son ɗaukar ɗan wasan, rahoto daga jaridar Record ta ƙasar Portugal. Yayin da rahoto daga jaridar Sun ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City na shirin sadaukar da fam miliyan 50.3 kan ɗan wasan Real Sociedad wanda ya kasance ɗan ƙasar Sifaniya Martin Zubimendi a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na tunanin siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Juventus Danilo, kuma tana son ɗan wasan ya zama ɗan wasa na farko da za ta ɗauka a zamanin sabon kocin ta mai zuwa Ruben Amorim. Ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, cewar jaridar Mirror. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal tana zawarcin matashin ɗan wasan ƙungiyar Frankfurt Hugo Larsson, kuma ƙungiyar ta arewacin London ɗin za ta iya kai tayin euro miliyan 40 Kan ɗan wasan mai shekaru 20 a watan Janairu. Yayin da Neymar Jr shi kuma zai iya gamuwa da takaici a ƙungiyar ta Al Hilal ta gasar Saudi Pro League ta hanyar soke kwantaraginsa, domin suna son mai gurbin ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid wanda yake taka leda a ƙungiyar Al Nassr, Cristiano Ronaldo. To, me za ku iya cewa akan wannan labarin? Ronaldo zai maye gurbin Neymar wai? Duba da shekarun Ronaldo da Neymar, bana tunanin hakan zai yi ga ƙungiyar ta Al Hilal, amma dai mu jira mu gani me zai faru. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid za ta yi ƙoƙarin ɗauko Trent Alexander-Arnold a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Dan wasan bayan na ƙungiyar Liverpool yana shirin barin ƙungiyar a lokacin bazara, cewa jaridar Marca. A nan kuma za ku ji cewa wani rahoto ya ce ƙungiyar ta Al Hilal ta Saudi Arabia ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen kwantaragin Neymar, inda za ta maye gurbin sa da Cristiano Ronaldo, wanda hukuncin zai girgiza duniyar ƙwallon ƙafa matuƙa, ganin Ronaldo mai shekaru 39 wanda ya zura ƙwallaye 68 a wasanni 78 da ya buga wa ƙungiyar ta Al Nassr zai bar ƙungiyar, inda zai maye gurbin Neymar. Kada dai ku manta, wannan shi kuma wani rahoto ne daga jaridar Miro. Wancan rahoton da muka kawo muku daga jarida ce ta ƙasar Spain, wannan kuma jaridar Miro ne. Ku gaya mana a comment section me zai faru. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid na tsakiya Jude Bellingham ya yi magana game da ƙwallonsa ta farko da ya zura a kakar wasa ta bana, duba da ƙwazon da ya nuna a bara. Jude Bellingham ya ce, "Ina taka leda kamar yadda nake yi, amma a wannan wasan na zura ƙwallo a raga. Ana ta maganganu da yawa a kaina saboda na zura ƙwallaye da yawa a kakar wasan da ta wuce, amma hazaƙata ta sauya a kakar wasa ta bana." Jude Bellingham ya jaddada sadaukarwarsa ga ƙungiyar, inda ya ƙara da cewa, "Zan yi duk abin da zan yi don amfanin ƙungiyar. Ban kasance mai son kai ba, kuma zan so ci gaba da nuna hazaƙata. Burina shine in taimaka ma ƙungiyar Real Madrid ta kowace hanya da zan iya." Dan wasan ya kuma yaba da yadda ƙungiyar ta buga wasa da ƙungiyar Osasuna. Jude Bellingham ya ƙara da cewa, "Wannan shine wasanmu mafi kamala da cancanta da muka buga a kakar wasa ta bana. Mun samar da damar makin zura ƙwallo da yawa kuma mun zura ƙwallaye." Magoya bayan ƙungiyar Real Madrid, ku gaya mana, shin kun ji daɗin wasan da ƙungiyar ku ta doke ƙungiyar Osasuna? A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal har wa yau ta fi dacewa da sayan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Sporting Lisbon Victor Gyökeres fiye da ƙungiyar Manchester United, cewa jaridar Football Transfers. Duk da cewa koci Ruben Amorim na kan hanyarsa ta zuwa Old Trafford a ƙarshen watan nan. Haka kuma jaridar The Telegraph ta ruwaito cewa ɗan wasan mai shekaru 26 zai iya barin ƙungiyar idan aka biya euro miliyan 80. Yayin da a nan za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool na samun ci gaba mai kyau a tattaunawar kwantaragi da ɗan wasanta na Virgil van Dijk, amma har yanzu suna shirin sake ɗaukar wani ɗan wasan ba, cewar jaridar Teamtalk. Jerin sunayen 'yan wasan da za su ɗauka a yanzu ya ƙunshi sunayen 'yan wasa biyu kawai, Luke Bade na ƙungiyar Sevilla da kuma Maguire na ƙungiyar Crystal Palace, game da mai gurbin ɗan wasa Virgil van Dijk mai shekaru 33. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni a ƙasar Spaniya sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Aymeric Laporte daga ƙungiyar Al Nassr a kasuwar musayar 'yan wasa mai zuwa, yayin da wasu rahotanni suka bayyana cewa Real Madrid za ta iya la'akari da Sergio Ramos domin sake ɗaukar sa, kuma an bayyana cewa kulob ɗin ya fi son Laporte a matsayin mafi dacewa fiye da Sergio Ramos. Ɗan wasan Laporte mai shekaru 30 ya ci gaba da kasancewa cikin yanayi mai kyau wanda ya ja hankalin mahukuntan Real Madrid. Kulob ɗin yana ganin sa a matsayin mafita ga tsaron bayan ƙungiyar Real Madrid, duk da cewa sun amince cewa siyan ɗan wasan zai zama da wahala, amma suna bakin iyakar ƙoƙarin su. Ana sa ran shugaban kulob ɗin Florentino Perez zai yi taka tsantsan a kasuwar musayar 'yan wasa. Real Madrid dai tana son ƙarfafa tsaronta ne ba tare da gaggawar yanke hukunci ba, da nufin samun ɗan wasan da ya dace da buƙatun gaggawa da kuma tsare-tsaren su na ƙungiyar. Batun ɗaukar ɗan wasa Sergio Ramos ba zai yi ba ga ƙungiyar ta Real Madrid, duba da ƙungiyar ta Real Madrid ta mayar da hankali wajen binciken wasu zaɓuɓɓukan 'yan wasa, kuma ɗan wasa Aymeric Laporte ya kasance zaɓin da aka fi so idan za a iya yin yarjejeniyar ta ɗaukar sa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Atletico Madrid Pablo Barrios, kuma a shirye take ta sadaukar da ɗan wasa Carney Chukwuemeka da ɗan wasa Cesare Casadei domin cimma wannan yarjejeniyar. Yayin da Dan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Alejandro Grimaldo yana son koma ƙungiyar Barcelona bayan da a baya bai samu damar bugawa ƙungiyar wasa ba tun kafin a sayar da shi a ƙungiyar Benfica a shekarar 2016. Hakan na nufin ɗan wasa Alejandro Grimaldo ya kasance tsohon ɗan wasan Barcelona ne kenan. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City na son ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Inter Milan Hakan Calhanoglu, duk da cewa ƙungiyar Bayern Munich ce ke kan gaba wajen ɗaukar sa. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid ta bayyana Tijjani Reijnders na ƙungiyar AC Milan a matsayin wanda zai mai gurbin Aurelien Tchouameni da ke samun zawarci daga ƙungiyar Liverpool. Rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyar ta AC Milan a shirye take ta ruɓanya albashin Reijnders, yayin da Manchester City da Tottenham su ma suka nuna sha'awar su ta san ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Aurelien Tchouameni ya shirya tsab don sanya hannu kan babbar yarjejeniya da ƙungiyar Liverpool. Sama da shekaru 2 dai ƙungiyar ta Liverpool ta so ɗaukar ɗan wasan, amma bata samu damar ɗaukar sa ba. A baya dai tsohon kocin ƙungiyar Liverpool Jurgen Klopp ya yi sha'awar siyan Aurelien Tchouameni a lokacin bazara na shekarar 2022, bayan da ɗan wasan ya kafa kansa a matsayin babban ɗan wasa a ƙungiyar ta Monaco. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi huɗu na gasar Premier League da ke son ɗaukar ɗan wasa Randal Kolo Muani a matsayin aro daga ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Har yanzu ɗan wasan na ƙasar Faransa yana samun zawarci daga ƙungiyar Arsenal, Manchester City da kuma ƙungiyar West Ham United. Yayin da anan za ku ji cewa yanzu dai wasu 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid huɗu suna jinyar rauni bayan wasansu da ƙungiyar Osasuna a Santiago Bernabeu a jiya Asabar. Jaridar Marca ta bayyana yiwuwar ranakun da 'yan wasan za su dawo, wato yiwuwar makonnin da 'yan wasan za su ɗauka suna jinya. Dan wasa na farko shine ɗan wasa Lucas Vazquez, ɗan wasan zai yi jinyar makonni 3. Dan wasan bayan na ƙasar Spain ya ji rauni, amma zai dawo bayan hutun ƙasa da ƙasa a watan Nuwamba. Dan wasa na biyu shine ɗan wasa Aurelien Tchouameni, zai iya yin jinya tsakanin mako 6 zuwa mako 4. Dan wasan tsakiyar yana jinyar matsalar tsoka da ya samu a wasan da Real Madrid ta sha kashi a hannun ƙungiyar AC Milan. Mai yiwuwa ɗan wasan ba zai dawo ba har sai Real Madrid za ta kara da ƙungiyar Getafe a watan Disamba. Dan wasa na uku shine ɗan wasa Rodrygo Goes, wanda zai iya yin jinyar makonni 4. Ba a san ranar da ɗan wasan na Brazil ɗin zai dawo ba, amma ana kyautar zaton makonni 4 zai kwashe. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa na huɗu shine ɗan wasa Eder Militao, wanda ya samu raunin da ake kira da ACL, wato raunin gwiwa, kuma ya tafi injuring out of season, ba zai dawo ba a kakar wasa ta bana, dai kakar wasa ta gaba, inda ake kyautar zaton ya tafi jinyar watanni 9. To, muna muku fatan murmuriya cikin gaggawa innan giggagigan 'yan wasa na ƙungiyar Real Madrid. A nan kuma za ku ji cewa har ila yau ƙungiyar ta Manchester United ta shiga cikin fafata ɗaukar ɗan wasan Jonathan David daga ƙungiyar Lille, amma Liverpool da Arsenal za su iya kawo ƙalubalen ɗaukar ɗan wasan ga ƙungiyar. Yayin da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Liverpool Luis Diaz na gab da barin ƙungiyar a lokacin bazara, inda ya samu sha'awa daga ƙungiyar Barcelona kafin a shawo kansa ya ci gaba da zama a ƙungiyar da koci Arne Slot yake jagoranta a yanzu. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar Liverpool Mohamed Salah, kuma za ta yi niyyar ɗaukar sa da zarar ya zama ɗan wasan kyauta a bazara mai zuwa. Haka kuma ƙungiyar Manchester United ta shirya zawarcin ɗan wasan Bayern Munich Leon Goretzka, kuma za ta iya ɗaukar sa a watan Janairu. Yayin da ƙungiyar Arsenal har wa yau na ci gaba da sanya ido kan yanayin ɗan wasa Leroy Sane a Bayern Munich, amma ko da yake ɗan jarida na jaridar Sky Sports ya sake nanata cewa ɗan wasan ya mayar da hankali kan ci gaba da zama a ƙungiyar ta Jamus. Manchester United kuma tana cikin ƙungiyoyin da ke sa ido kan tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Manchester City. Yayin da shi kuma ɗan wasa Robert Lewandowski ya samu tayi daga gasar Saudi Arabia da kuma gasar MLS, wanda hakan ya sa ƙungiyar Barcelona za ta iya gaggawa neman sabon ɗan wasan gaba. Shin wai ko kuna ganin ɗan wasan Robert Lewandowski zai yadda ya bar ƙungiyar ta Barcelona duba da yadda ƙungiyar take cin karanta babu babbaka koko? Shin kuma ƙungiyar ta Barcelona wani ɗan wasa ne kuke ganin za ta ɗauka? Ku gaya mana a comment section. To jama'a, duka duka a nan labaran namu na yanzu za su dakata. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu na gaba.